Abin da ke tafe da mu wani saƙo ne na wasiƙar faɗakarwa don kariya daga rikicin siyasa ga 'yan Najeriya, musamman a zaɓen nan na shekarar 2027.
Masu iya magana da yakan ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umma sun gyaru. Idan ko matasa suka ɓaci, lallai ana sa ran al'umma sun ɓaci. Kaico, a daidai lokacin da ake dab da kaɗa gangan siyasa, a irin wannan lokaci ake amfani da dama daga cikin matasa wurin bangan siyasa, sara suka da sauran ayyukan da bai kamata ba. Hakan ya sa a irin wannan lokaci wasu daga cikin jajirtattun matasa na wata sabuwar jam'iyya mai suna YDCP suka shirya wani gagarumin taro domin tattauna hanyoyin da za su magance batun matsalan bangan siyasa da wasu daga cikin matasa ke yi. An shirya wannan taro ne a cikin garin Kaduna. Ga kuma kaɗan daga cikin jawaban ɗaya daga cikin na wannan jam'iyya na YDCP game da halin da matasan ke ciki da kuma yadda za su tserar da matasa a ɓangarori daban-daban na ƙasarmu Najeriya.
Sunana Abba Baladi Sogiji. Mu 'yan ƙungiyar haɗin kan matasan Afirka ne. Ƙungiya ne da take wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi sha'anin rayuwar duniya, wanda suke da ƙudurori na ganin cewa an samar da wani gwamnati a saman gwamnatocin da muke da su guda 55 na Afirka, domin samar da ƙarfin soji ɗaya da za mu yi amfani da shi wajen magance insecurity da muke da su, domin samar da one currency, one foreign policy, one international passport and for African independence. Abin da ke tafe da mu wani saƙo ne na wasiƙar faɗakarwa don kariya daga rikicin siyasa ga 'yan Najeriya, musamman a zaɓen nan na shekarar 2027. Mu muna neman goyon bayan ne na shugabannin addinai da na ƙabilu wajen wayar da kan al'umma akan wannan zaɓe da za a yi na shekarar 2027, wanda wasiƙar take cewa an bayar da wannan wasiƙar ne bisa amincewar ƙungiyar haɗin kan matasan Afirka, the United African Youth Association, wajen neman goyon bayan shugabannin addinai da na ƙabilu wajen wayar da kan al'umma 'yan Najeriya game da wannan zaɓe na shekarar 2027, bisa cewar su kiyaye wajen kada ƙuri'unsu da su aje ƙabilancin addini da na yare, ƙiyayyen juna, son dukiya ko abin duniya, da su haɗa kai, mu haɗa kai mu dafa wa matasa wajen kafa jam'iyya mai alamar hasken rana, jam'iyyar YDCP. Sannan kuma muna kira ga 'yan Najeriya da in lokacin zaɓe ya yi, shugaban ƙasa ba 'yan ƙasa suke zaɓen shi ba? Shi kuma shugaban ƙasa in ya ce zaɓen ministoci, gwamnoni ba 'yan ƙasa suke zaɓen su ba? Su ma an suka ci su zaɓi kwamishinoni, sanatoci ba 'yan ƙasa suke zaɓen su ba? To tun daga sama mu tabbatar da cewa ba wanda ya koma ofis a zaɓen shekarar 2027, saboda wannan lokacin na matasa ne. Dan 'yan ƙasa ba su zaɓa kowace jam'iyya ba sai wacce suka dafa wa na matasa, jam'iyyar da suka dafa ma matasa. Sannan kuma wanda ya tsaya takara a jam'iyyar YDCP, akwai kwamiti da aka buɗe na Nigerian State Committee of Political Official Independence, wanda kwamiti ne da suke kula da harkokin siyasa na jam'iyyar YDCP, jam'iyya mai alamar hasken rana, wanda aka ɗauka political APRTS daga kowane state mutum ɗaya a matsayin wakilai na wannan jiha, wanda suka kama mutane 37. Wayannan su ne authority da suke kula da harkar siyasa na jam'iyyar YDCP, kuma su ne za su zaɓa mutane goma goma da za a ɗauka a kowane local government wanda za su tsaya takara a jam'iyyar YDCP. YDCP ta yi alkawarin kuma idan 'yan Najeriya suka zaɓi jam'iyyar, za ta cire kashi 75 daga cikin 100 na kasafin kuɗin da ake baiwa shugabannin siyasa da sauran mukamai zuwa ga asusun gwamnati. Don haka kashi 25 ya ishe su, domin ba a zaɓe su don kuɗi ba, sai don su yi wa ƙasa aiki. Kashi 75 ɗin da aka cire ya isa ya kare Najeriya daga wannan yunwar da ta addabi ƙasashe daban-daban da muke da su na Afirka, da kuma wargaza wa'annan shinge kamar rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki, rashin aikin yi da sauran matsaloli.
A wannan saƙo da muke so mu isar, muna jan hankalin 'yan Najeriya da su dafa wa matasa a wannan zaɓe da za a yi na shekarar 2027 da za a yi.
Ta iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurare su ce, to shin hukumar INEC sun san da wannan jam'iyya ta ku, ko dai ku ne wasu daga cikin matasa kuka haɗa kanku domin yin wannan ƙungiya ta wannan jam'iyya?
Hukumar INEC suna sanin jam'iyya ne a lokacin da jam'iyya ta je yin rijistan jam'iyya, ta je yin rijistan jam'iyya, wanda kafin a ma jam'iyya rijista suna da dokoki wanda suka sharanta, wanda dole sai ka cike wa'annan abubuwan kafin a maka rijistan jam'iyya. To duka wa'annan abubuwan mun riga mun tanadar da su. Ɗan takara da ofisoshin da suke buƙata duka muna nan mun tanaje shi. Muna buƙatar goyon bayan su ne kawai, saboda za mu tafi a cikin wannan watan da muke, za mu tafi ofis ɗin INEC wajen rijistan jam'iyyar YDCP, jam'iyya mai alama hasken rana.
Bayan kammala wannan gagarumin taro da wayannan jajirtattun matasa suka yi na wannan jam'iyya na YDCP, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikinsu, musamman game da muhimmancin shiga matasa siyasa.
Na Bello Ibrahim Bello.
Menene ƙudurin ko manufan wannan taro da kuka yi?
Muna so mu yaɗa manufanmu na wannan tafiya, sannan kuma 'yan ƙasa su san wannan tafiya, domin tafiya ce wanda an daɗe da creating ɗinta, ba wai tafiya ba ne wanda kawai na lokaci kaɗan aka yi. A wannan stage da muke ciki, ya kamata a ce for more than 8 years back a ce matasa ne wannan tafiyan ma na matasa ne, amma duba da wasu abubuwa da ƙalubale da ba su a janyo mu matasa don ci gaba, don suna hango wannan, don suna hango mana gaba. So mu muna tare da Allah kuma da shi muka dogara, kuma muna sa ran insha Allah ƙasar mu ta zo lokacin da za ta gyaru.
Ana ganin wannan yunkurin da kuka yi za ku kawo ƙarshen wannan amfani da ku matasa da ake a yayin gudanar da bangar siyasa?
Insha Allah muna sa rai, kuma kamar yadda na ce maka muna tare da Allah. In Allah ya yarda, kamar yadda na ce maka a baya, su matasa ya kamata sai su farga, mu san me muke yi. So lokaci ya kai wanda ya kamata a ce, kamar ni yanzu ya kamata a ce ni ma ɗan majalisa ne. So amma duba ga yanayin ƙasan mu lalacewanta, so bara dai mu koma baya ba dai insha Allah. So muna fatan ƙasar mu ta gyaru, 'yan uwanmu su farga su san me suke yi.
Muhammad Sani Abdullahi. Wato akwai abubuwan da suke tafiya yanzu a ƙasar nan wanda da duk ba haka suke ba. Ya kuma kamata a ce yanzu matasa sun san me suke yi. Mun jawo hankalin saboda a tare a zama guda ɗaya, a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wa'innan abubuwa na tsadar rayuwa suna faruwa. Yanzu tsoho shine ke mulki a Najeriya. Yanzu matashi in dai a ƙasar Najeriya ne shine tsoho, tsoho kuma ya zama shine matashi. Ya kamata matasa mu samu mu haɗa kawunan mu guri ɗaya, mu san me muke yi. Mu ma ɗin Allah ya dafa mana ya taimaka mana, sai komai ya zo ya wuce ya zama labari. Amma ba zai taɓa yiwuwa a ce.
To kana ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
To in dai har muka haɗa kan nan namu, babu abin da zai gagare mu koma menene a ƙasar nan. Amma in dai har ba za mu iya haɗa kanmu ba, to abubuwa da yawa za su gagare mu. ₦5 kuɗi ne mafi ƙaranci wanda aka raina, amma kuma kowane ɗan ƙasa yanzu in dai matashi ne ya ɗau ₦5 ya biya, na yi imani da Allah sai an yi mamakin abin da za a haɗa da kuma riban da za a zo a gani gaba.
To hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran matasan da muke da su, da fatan za a yi koyi da waɗannan matasa domin matasan su sani su ma 'ya'ya ne kuma su yi abubuwan da ƙasa da al'umma za su yi alfahari da su. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.